A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya, ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kuma yafe mana laifukanmu. Bayani ne za mu yi a kan iyayenmu.
Ku dakata ku saurara, albishirinku.
Maza ku ce goro.
Mun ba ku fari dan kwalele. Shin ko kun tuna da alƙawarin da aka yi muku?
Wani alkawari kenan?
Mu tuna muku in kun manta. Shahararren fitaccen sanannen mai bada magungunan gargajiyan nan.
Kana nufin Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV a YouTube channel?
Shi mana, alƙawarin nan da ya muku na cewa zai buɗe katafaren hamshakin reshen sa na bada magungunan gargajiya a garin Makka a ƙasar Saudiya.
To yanzu yaya ake ciki akan maganar?
An wuce wajen.
Turƙa shi.
Daga ka saukar jirgi. Yanzu haka magungunansa na gargajiya sun isa garin Makka, har ma an musu lale marhabin.
Ahlan wa sahlan, an sa musu albarka.
Kuma wani ƙarin burgewa, mai gayya mai aikin Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV shi da kansa ba sako ba zai shigo garin Makka ranar 9 ga watan Oktoba na shekara ta 2022.
Daidai da 14 ga Rabiul Awwal shekara ta 1444.
Tabbas ta tabbata ba ta baba, idan ya shigo zai zauna a Madinatul Munawwara har tsawon kwana 10 cir.
Masha Allah.
Daga nan fa?
Zai shigo Makkatul Mukarrama ganin annabin rahama.
Kwana 20 cir.
Zai yi wata guda a ƙasar Saudi Arabia.
Kuma zai bada magungunansa
kan abin da ya shafi sanyi da basir.
Da abin da ya shafi ƙarfin maza da ƙarin ni'ima na mata.
Da dai sauransu.
Babbar dama maganin nadama, ina ma abota kallon Tilawa TV waɗanda suke a Saudiya, Makka, Tahir da Tabuka da sauran garuruwa, to fa nesa ta zo kusa, wannan dama ce a gare ku.
Madina da Jidda, Da za ku gana da mai gayya mai aikin Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV a YouTube channel.
Za ku gan shi iri-iri. Kai ribibin ribata wata yawar wargaje wahala karsashin kakkaɓe kasala. Domin neman ƙarin bayani a kira lambobin waya 08083262748.
Da kuma 08033983219. Na ce ku ci gaba da kallon Tilawa TV a YouTube channel.
Ba san matsin sunkurin sauti ba baranka da mabasaja hoto rangada ɗau to kaji.
So da yawa an samu waɗannan ƙorafuffuka, kuma ba wai sababbin ƙorafi ba ne, sun daɗe. Ya kamata a matsayinki na uwa ya zamanto alkhairanki su ɗara sharrinki, ta yadda ke ce maɓuɓɓuga wadda ake tsotsa, wanda wannan nonon da ake tsotsa, ko kin sani ko baki sani ba, yana da tasiri kashi 80 cikin 100 akan abubuwan da kike, wato akwai akan 'ya'yanki kenan. Ya kamata ya zamanto kin zama nagartacciyar uwa wadda za ta samar da 'ya'yan amfani wanda za su amfani kansu kuma su amfanar da al'umma. A duk lokacin da ba a samu nagartacciyar gona ba, ciyawa ta yi mata yawa, aka zo aka yi shuka, ba a noma ciyawar ba, kana ba a sa taki ba, babu wani mahaluki da yake tunanin zai samu amfanin gona, wato amfanin gona na gari, saboda ba a yi gyara ba. To wannan shine ake ta nusartar daga mazan mu har zuwa mata. Kai uba, ka san wace irin gona za ka samu kafin ka shuka abin da za ka shuka, ka yi tunanin ɗibar abin da za ka ɗiba nagartacce. Ana barin shiri ne tun rani, in ji Bahaushe. Ya zama wajibi ka buɗe idanuwanka sosai, ka duba hagu da dama, gabas da yamma, ka ga wace ce ya kamata za ka auro wadda za ta haifa maka 'ya'yan da za ka yi tunƙaho da su a lahira, ko tun kana cikin ƙabarinka za su riƙa tura maka ta gomashi. Ya ilahi.
Yanzu 'ya'yan da muke da su wanda iyayensu suka kwanta dama, wane ne kuke tunani a tunaninku wanda iyayensa sun kwanta dama, daga matan har mazan? Ba an ce babu ba, akwai su wanda suka taɓa zuwa suka same ka a matsayinka na babba ko malami, yau ga wata dukiya mun ware naira 500,000 ko 400,000, muna son zami ma babanmu ko mamanmu sadakatin jariya. Malam, ba mu shawara me ya kamata mu yi, ko malam, ba ni shawara me ya kamata in yi. Makaranta zan gina da sunanta, bohol zan gina da sunan shi, me zan yi? A cikin 'ya'yan da ka sani wanda iyayen suka mutu, wanda kuke mu'amala, waye zo ya same ka da wannan? To ba shi ma ba ma sai an yi wannan ba. A matsayinka na wanda mahaifinka ya mutu ko mahaifiyarki ta mutu, me kake cirewa a duk ranar Juma'a? Duk ranar Juma'a ta Allah, ko ke abin da kike cikewa cike cirewa duk ranar Juma'a za ki saka a sadaka cewa wannan kin yi ne domin mahaifiyarki, ko kayi ne domin mahaifiyarka, ko kayi ne domin mahaifinka duk Juma'a. Bar wannan, za a iya cewa baka da kuɗi, ko naira ce ko naira 5 ce, tunda har ba za ka iya wuni ba sai ka ci abinci. Wannan bakin da Allah ya tsaga maka, duk yadda za a yi, duk rintsi, in dai za ka fi sunnar Ubangiji, ka bi sunnar Ubangiji, ka fita ka nema, wallahi azim Allah zai baka abin da za ka ci. Wannan alkawari ne na Allah. Amma idan ka ce za ka zauna didim ɗin, ka yi zamanka, ka sha wandonka, ka tashi ka ce ba za ka nema ba sai dai ka je kana roƙo, za ka mutu da baƙin ciki kuma za ka daɗe da yunwa. Allah ya halicce ka da ƙarfi, Allah ya halicce ka da kuzari. Ga tsoho na gani, tsoho ni na gan shi ya kai shekara 60, ya ɗauki bahon ruwa ya sa ledar ruwa yana yawo yana tallar ruwa, ya kai shekara 60 wallahi. Sai kai da ƙarfinka ka ce wai kai ba abin da za ka yi. Wallahi baka tashi ba ne, wallahi baka tashi ba ne. In dai za ka fita falalar Ubangiji, ka fita cikin ƙasa, inna ardi wasi'a, ƙasar mai ya ce ka fita ka ce za ka nema, ba za ka sa girman kai ba. Da ko ya zo za ka yi, baro ya zo za ka yi, me ya zo, shushaina, duk wani aiki da ya zo, wallahi sai ka samu abin da za ka ci har ka taimaka ma wani. To ban shi ma kai zuciyar ta mutu. Wani ɗa ne yanzu duk sallolin nan da ake guda biyar a rana, idan ya sallah ba zai manta da mahaifin shi ko mahaifin zai ɗaga ya musu addu'a, ce Allah ya gafarta musu? Na san akwai masu yi. To tun kafin dare yayi ake shanya. Abin da muke magana a nan shine tun kafin a yi ka a soma, ya kamata tun kafin ka zo irin wannan gargarar ya zamanto ka kwanta dama, ka bar 'ya'ya misali ko guda biyar, a ce za ka wayi gari a kabari babu guda ɗaya ko biyu wanda suke buɗe bakinsu, wanda ka samar da su a lokacin da babu sanadiyyar ka Allah ya samar da su, ta sanadiyyar ka ta tsatsanka Allah ya samar da su, ta sanadiyyar ki ta tsatsanki Allah ya samar da su, suka zo ban ƙasa amma ba su iya buɗe baki su yi miki addu'a kina kabari, ba su iya buɗe baki su yi maka addu'a kana kabari. Kaga wannan ba a sami 'ya'yan gona na gari ba. To tun kafin a yi aka fara, ya kamata tun kafin kai, ya kamata kai uba ka tsaya ka buɗe idonka ka san wace uwa ya kamata ka auro ka kawo gidanka. Binciken nan da ake cewa ana yi akan aure gaskiya ne. Tsatso yana da tasiri. Waye mahaifinta, waye kakanta, waye mahaifiyarta, waye kakanta, suna da wani tarihi nasu na wani abu wanda ya taɓa ta bayyana. Nonon da suka aka tsotsa yana da tasiri akan uwaye, yana da tasiri akan 'ya'ya. Nono da ake tsotsa yana da tasiri akan 'ya'ya. Uwa ki zamanto nagartacciya, ba nono kaɗai ba, a halayenki da ɗabi'unki. Malamai sun ce mana makarantar farko da yaro zai tashi ya karatu a kai, wanda karatun bai gogewa a ƙwaƙwalwarsa, shine makarantar farko uwa da uba. Abin duk da ya taso ya ga uwa da uba suna yi, akan haka zai gina.
Akan haka zai tashi. Idan an tsallake a wancan nasaba da waye, to a kyautata mu'amala, a kyautata ɗabi'u yadda yaran nan za su tashi su zama abin da muke so mu gani a nan gaba. Amma kai yanzu ko ba a gaya maka ba, ko ba a gaya miki ba, irin 'ya'yan da muka haifa sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billah. A ce an wayi gari wai ɗanka na cikinka zai gasa ma mari, ɗanki na cikinki zai ɗauko ice ya dingi turƙa miki, ga yanan duk kuna gani. Wato matsala ce babba tattare da mu, kuma ba mu gano matsalar ba bare ma mu gyara. Har yanzu kuma ana cikin matsalar. Saboda shi Allah bin shi ake, ba Allah ba ne zai bi mu. Wallahi, wallahi, wallahi ba za a taɓa samun natsuwa ba, ba za a taɓa samun wadatacciyar zuciya ba, ba za mu taɓa samun abin da muke so ba, wallahi sai mun bi abin da Allah ya ce. Shi ne kaɗai hanyar mafita. Amma dabaranmu da wayanmu da gogewarmu, wai mu ce mu mun yi wani abu wanda saɓanin tsari na Allah Subhanahu wa ta'ala, za mu yi ta tafiya a haka ne sai ma dai abin da ya gaba. A aure an saɓa ma Allah kala 100. A aure a saɓa ma Allah nau'o'in saɓan Allah ga su nan. Wai aure kai kuma kana son za ka haifi 'ya'ya, kuma a wannan 'ya'yan kake so ka samu da za su yi maka addu'a. A yi wannan daban, a yi wannan baɗalar daban, a je a yi tsiraici a nan, a je a yi kaza nan, a yi rawa a nan, a yi meye nan, a yi meye nan, duk a aure. Wanda abubuwan da muke waɗanda ba ma addinin mu ba sa yi. Duk lokacin da aka ce 'yar Bahaushe za ta yi aure, mafi yawa, ban ce duka ba, kashi 50 ƙila in mun ɗauka, za ka ga tun daga saura kwana 7 auren ake fita ake tsiraici. Maganar hijabi babu. Dama gashin kai wannan ba wani abu ba ne. Fito da abubuwa ba wani abu ba ne. Za a yi ƙauye day, za a yi Fulani day, za a yi Yaraba day, za a yi Igbo day, za a yi Arabi day, za a yi waye day, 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 day. Kuma mu ce muna son albarka a cikin aurenmu. Gyara ana yi ne tun kafin ka koma ga Allah. Tun lokacin da kake da numfashi, kike da numfashi ake so ki gyara. A lokacin da numfashin nan ya ɗauke shi kenan, khalas. Allah ya shiryar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma assalam.